Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, mai kowa mai komi, mai iko akan wanda ya so a kuma inda ya so. Dukkanin tsira, yarda, aminci, daraja suka da tabbata ga fiyayyen halitta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sunana Ibrahim Salisu Ayas Dan Gombe, kamar da yadda kuka sani ko kuma in takarkare in ce da ku mana. Masu sauraron mu a yau da kullum, kun ce barkamu da wannan lokaci, barkamu da jimirin sake saduwa ta cikin wani sabon shirin na kaɗe-kaɗen Kannywood. Kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da fatan mun tashi lafiya kuma muna cikin ƙoshin lafiya kamar da yadda aka saba, shirin namu na kaɗe-kaɗen Kannywood daga nan Muryar Zamani. Da lafiyan tasha yar yayi ko in ce to da fatan dai za mu zauna ba za mu canza tashar ba kamar yadda aka saba tare da mana. To kamar da yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala yake amince mana a kowane mako mu shigo domin nishaɗi da kuma nishaɗantarwa da juna tsakanin mu da ku masu sauraro, kuma kamar yadda dai mun san an riga an kware da cewa mana. To wannan ta sa yau muka yi darar mikiya ne za a ce ko yaya abin yake ne, masu sauraro sai ku ƙara samun yan uwana. To saboda haka muka ɗauko wannan gagarumin bako namu, wato takwarana ne ma dai a taƙaice, to amma da wani ɗaya sunan kuma da yake da shi. Duka dai idan ya an tayo mana cikin shirin gadan-gadan tun da yana hanya, to za ku ji shi ko in ce za mu ji shi da mu da ku domin mana. To kamar yadda muka sani kuma muka saba, an riga an san Ibrahim Salisu Ayas Dan Gombe yakan yi nutso ko in ce ya sacin, ma'ana ya nemo, ma'ana ya a cikin dubu ko in ce a cikin dubunnai mu tace, mu samo, mu zaɓo a cikin matasan mawaƙanmu masu tasowa waɗanda muke sa rai insha Allah wata rana su ne kuma za a ji suke a wajen, ma'ana suke jagorancin harkar baki ɗaya. Mu ga suwaye suka fitar da fitattun waƙoƙi da haɗaɗa waɗanda suke na zamani kuma suka yi daidai da zamani, mu kawo a cikin wannan mabuɗin kunnen namu kafin mu fara tattaunawa da baƙonmu na mako. To insha Allah dai yanzu za mu yi duba ga mawaƙi Abubakar Rijiyar Lemo, shine daidai ne wannan haka yake. To bari mu tafi ga waƙa shi, inda in muka dawo za mu ɗora dai da abin da ya sauka a mabuɗin kunnen. Kuma na sake cewa mana.
Gangar nan ta kuce, gangar nan ta kuce, mata mata ku zo. Hayya! Zana bugo salon kiɗa mata ku rawa, na zo da salo na ganguna wai Adam nake. Na zo da salo na ganguna wai Adam nake. Yawa. Eh na ce ku fito ku rausaya mata ku yi haka, takun ku da ɗai da ɗai ku ɗan saka ku yi haka. In ya zo ku idan da ku ban shakkar haka, zana yi kiɗa ku rausaya har shoki kuke. Na zo bukin ku ni ba na gajiya, sai in ta kiɗin duma ku ko ku yi tashiya. Sai wacce ta kai abu na ne ba ta gajiya, ni ma na zo bikin ku ai sai juyi nake. Haba. Eh na ce mata ku zo ku zauna bayan faɗa, yau a gida gida na ce shi ne barbaɗa. Na ce ni ba ni so na gan ku a cikin faɗa, domin haka na faɗi wai Adamu nake. Yawa.
Taron ku ne a yau, ku ne ginshiki. Gangan nan ta kuce na doka a gidan biki. Kuna ta farin ciki a yau har shauki kuke. Ku sha shagalin ku, rawa ku yo girgiza, sai wacce ta kai ku da rawar ke yin girgiza. Da na ga suwan da o'o sun so su gaza, sai in yi kiɗa ku yo rawa har liki kuke. Eh mata an ba mu ko abu san ba na zuwa, domin ku ne farin ciki kun zama garkuwa. Duk ɗana laya na ce za ya riƙe uwa, domin wannan hakan yake ne ku na riƙe. Sama. Abubakar nake na ce wai Adam nake, nake buga tamburan ku yau har waƙa nake. Burina sai ku zo ku taka kar ku sake, mata kuma rauta ku taka sauti nake. Sama. Sana bugo salon kiɗa mata ku rawa, na zo da salo na ganguna wai Adam nake. Na zo da salo na ganguna wai Adam nake.
To babu shakka dai kam Abubakar Rijiyar Lemo ka ko in ce ta yi watakila kawar tsakar da mata daga wannan sanyin safiya, wanda ma baccin bai karasa sakinsa ba, ina kyautata zaton to wannan bacci ya sake shi. Saboda wannan cashiya da wai Adam ka bamu. To masu sauraro dai da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mabuɗin kunnen namu a daidai wannan lokaci. Za mu tafi ga mawaƙinmu na biyu, wato Nazif S. Jibrin Ɗorayi. Bayan mun dawo kuma ga babban baƙonmu ya shirya tsaf domin tattaunawa, domin ya ce a shirye yake, ya haka ya ɗan kyara min ba ku kula ba ku gan mu ba, tunda ba ganin mu kuke ba. Tufar mutaki nan tare da Nazifi S. Jibrin da kuma Hajiya Murja Baba. Na san masu sauraro kowa da kowa ya taƙarƙare ko in ce ya dage wajen cewa eh mana.
Farin wata sha kallo sha jiran dubu inda ya fito, wanda zuci ke ƙauna ya kira ni sha kallo. Farin wata sha kallo, sha kallo.
Tunan za ki duba san ki zuciya ya girma, sai na tashi na yi dan ba so salar ki har na yi kyarma. So na ke kimin tarba karki bar ni in sha fama, duk abin da zai ba taron ki zuciya ba ta nema. Kamar da wasa soyayyar gashi har ya girma.
Gabas yamma na duba babu sawun masoyina. Shin ina ne zan zo na ganka zuciya ta bar rana. Kai kaɗai take yin muradi sai ta bai tukwicin ƙauna. Wanda duk ya san mene so bai barin masoyi girma.
Ni a san ki ban ya hange ni za ya sa in ja baya. Kanki ne ya janye ra'ayina duk uku ba ma zan sauya. Yar fara kike babu muni gashi kwanciyar can baya.
Rikice ta zama annuri har ido yake yin zariya. Magani na kunci na kece za na sha gwagwarmayar nema.
Eh, san ka ne ya sa na shiga halwa, so nake yau fa in ganka. In ina cikin yin bacci baki yake ikirarinka. Duk bugu na numfashi in nai sai in ji ina begenka. Kai kaɗai nake yi wa fata tun kuruci na yi saka. Inda rai rabo za na ganka, so da ƙauna zan nuna ma.
Eh mana. To na san masoya kuma can aka raka shi, aka murmure, aka tashi daga baccin da ake, aka farga cewa shirin kaɗe-kaɗen Kannywood fa an fara, an take wasan. A nan kuma sai aka nishaɗantar da masoya, aka samu irin dai kamar irin nutsuwa ɗin nan, irin ka ji ka a cikin wani waje, kai kanka ma ka kasa gane wai shin a sama kake ne ko a ƙasa kake ne, amma fa ba na irin wancan ɓangaren ba da kuka sani masu sauraro, a na ɓangaren shauƙi dai kawai da zallar soyayya da jin daɗi. Eh mana. To lokaci yayi da masu sauraro za su san shin tare da wa muke cikin wannan shiri na kaɗe-kaɗen Kannywood na wannan mako. Saboda haka baƙonmu, barkanka da zuwa.
To, ‘yan uwa, assalamu alaikum. Maza da mata, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi.
To masha Allah.
Da na tsinci kaina a wannan shiri mai albarka.
shiri Kaɗe-kaɗen Kannywood.
To, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata.
Masu sauraro cike suke da tsimayen sauraron su ji shin a tare da wa muke a cikin wannan shiri.
To, da farko dai sunana Ibrahim.
Na'am.
Amma akan kira na da laƙabina kamar Ɗan Kano.
Me yasa ake ce maka Ɗan Kano?
Tunda dai ina cikin wannan gari, kuma duk inda mutum yake to kaga ba yaƙi inda yake ba, kuma da haka akwai kalma ta Hausa wacce zaka ga mutum koya yake ɗan ƙoƙarin ya ga yayi ƙoƙarin ya ga abun nan ɗinta, zaka ga mutum ko bai kira kansa ba zaka ga ana cewa Ɗan Kano, Ɗan Kano.
Ikon Allah.
To sai kaga kuma ko da a wannan harkar tamu haka zaka ga idan kuna mu'amala da
Da mutane haka dai da dai sauransu dai.
Idan kuna mu'amala, to za ka ga mutum ko da waƙoƙinka za ka ga kalmomi na Hausa da suna ɗan bayyana ko suna ɗan tabbata, za ka ga ɗan Kano, za ka ga ko da kai baka ce a kira ka ba, za a iya kiran ka.
To bayan kai akwai wani ɗan Kanan da muka sani, kuna da alaƙa da kai da shi ne ko kuma yaya dai abin yake?
Eh to ai ni dalili ne yasa ake kira na ɗan Kano, shi kuma zai iya yiwa kawai suna ne.
Ko kuma dai kana nufin taka haye a suna?
A'a, zai iya yiwa kawai ana kiransa ne da haka, amma ba wai taka haye ba kawai, ba zan ce yayi taka haye ba, tunda ni yanzu in na ce na yayi taka haye to ka gani ma za a ce na yi taka haye.
Kawai Eh, ko kuma dai kana jin tsoro dai. To amma ai yana da kyau kai mu san dalilin da yasa ake kiran ka ɗan Kano ɗin, tunda ka yi maganar dalili a baya, bai kamata mu ƙyale ka ka wuce haka salin alin ba.
Gaskiya ne, yan waƙoƙi da nake ɗan yi haka waɗanda za ka ji su kai kanka in dai ka saurara, to dole za ka ɗan fahimci hakan hakan ne.
Eh, su ne. Eh, yan waƙoƙi ko waƙoƙi. To yan waƙoƙi ko waƙoƙi ko me hakan hakan ne?
Eh to gaskiya zan iya cewa dalilin kenan.
To
Tunda ai an ce ruwa baya tsami
wannan shine dalilin. To masu sauraro za su ji takaitaccen tarihi domin mun shigo firar kai tsaye ba tare da jin daga ina ɗan Kano yake, a ina matakin karatu ya tsaya da
Haka ne. Gaskiya. Ni dai Na gama firamare 2008, to kuma na zo na yi secondary junior senior a Rumfa College.
To muna tare da kai.
To gaskiya dai da na gama secondary dai gaskiya ban samu na ɗan ce zan ɗan wani abun nan ba, saboda irin na abubuwa haka na rayuwa da kuma abu na yau da gobe.
Eh, na ga.
Amma insha Allah ina da sa ran zan ɗora, zan ci gaba saboda abu ne mai kyau kuma mai amfani ga
To amma ɗan Kano, menene ta ko in ce me ƙalubalen da ya janyo zaka ga mafi akasarin kuma waƙa sai ka ji karatun in ya to shi yau ce sai ka ji an tsaya a secondary school, yana yawan faruwa haka da jarumai maka kira su, menene?
Eh to haka ne. Ai kaga yanzu kamar yadda kake faɗin wannan, ba iya mu ɗin da muke fitowa mawaƙa muke ɗan yin wannan abin, su ne mu ne tamu Amma majority mutane Duk akwai su da yawa, za ka Su ma daga wannan sakandare din sun tsaya sun dakata saboda rayuwa na yau da gobe.
Ta fito fili. Mutanen gari ma haka. To me?
Saboda yanzu ba ma in ka gama karatun ka gama, inda ba wata hanya ce da kai mai dan ƙarfi ba ta inda zaka samu aiki nan da yawa. Mu yanzu ko a kasuwar mu za ka ga masu digiri ma mu yanzu sai dai mu gansu ko mu abin nan. To amma shi ilimi yana da daɗi.
Eh, tabbas.
To amma amfani da shi din shine za ka ga mutum yanzu ya samu dama ko kuma yana yin ɗan karatun nasa.
wani
To amma in dai ba wata hanya ce da shi wanda zai samu wani ya dafa masa ba, za ka ga sai a hankali.
To alama dai ya nuna cewa ɗan Kano yana da buri ko kuma niyya ta komawa karatu kenan.
Gaskiya ne. To shi dai karatu gaskiya abu ne mai daɗi, domin dukkanin wani ɗan adam zai so a ce ji yana yin sa. To kuma rayuwa ce ta riga ta canja.
Eh, ta
tun ma ba yanzu ba, har da can baya.
To
To kuma yanzu Allah ya taimake ka dai kana da ɗan sana'ar ka koyaya ne.
Eh, sai ka
To in ka samu kayan kana da dama ka yi karatun ka yi, in kuma ba ka da dama hidindimu sun riga sun ma, saboda mu yanzu za ka ga mutum wani yana da digiri amma in ba shi da hanyar ya za a iya samu aiki, ko aikin ya samu sai ya ga ya ƙare a wani abu.
sai ka koma gefe. Subhanallah.
Allah ya taimake kana da ɗan sana'ar ka, to kaga in ka ɗan bata himma, to ko karatun ne kake so ka ƙara ɗora za ka iya ci gaba.
Na fahimce ka.
Haka wannan ba iya mu bane, mu ne kawai mawaka haka Tamu ta fito fili, za ka ga da abu yayi a ce mu ne mu ne, a'a, amma akan mutane da yawa su ma hakan ta kan faruwa a kansu.
Ta fito fili. Haka ne. Ɗan Kano, bayan sana'ar waƙa akwai wata sana'ar wadda ake ɗan gwada 'yan dabaru ake jarabawa a gefe ne?
Gaskiya ne.
To.
Ina yin harkar sai da waya, saboda ita ce take dafa min, kuma Allah yana dafa mana gaba ɗaya, domin shine jigon komai.
Na gane.
Ita ce take agaza mun na hidindimu ma har ga ɓangaren harkar waƙa. Gaskiya.
To kana nufin waƙa ba ta kawo maka kuɗi kenan dai da alama?
A'a, ina samu alhamdulillah, amma ba za ka ce kamar yadda wanda ka fi ɓangare wanda yake daban wanda yake na yau da gobe ba. Domin ita waƙa aba ce wacce ba ta yau da gobe in ka ce za ka yi ba, dole in kana yin ta sai ka sa haƙuri.
Na gane.
Yau ka samu, gobe ka abin nan, tamkar yadda dai za ka fita kasuwar. Alhamdulillah ina samu, sai dai godiya.
To ɗan Kano, idan na duba a wani ɓangaren da kuma bayanan da na samu daga gare ka, sai in ga to su kuma waɗanda suka dogara da iya zallar waƙar su yaya suke sarrafa tasu rayuwar kenan wajen dogaro da kai, musamman idan na ɗauki bayananka misali.
Haka ne.
To ya akai?
Ai Allah baya ɗora wa mutum
abin da ba zai iya ba.
Domin kamar an ce ba za a ga an ɗora ma komai ba.
Ina
Za a ga su kuma waɗannan wanda suke yi ta yau da gobe sun mai da ita abinci yau da gobe. To za a ga akwai wasu hanyoyi su ma da Allah zai dinga bullo musu suna ci suna sha suna komai, tamkar yadda kai ma da kake fita kasuwar kuma idan ka samu dama ka zo kai harkar nan taka ta wannan gefe, to za ga Allah yana dafa wa kowa, kai ma da kake yi yau da goben Allah yana dafa ma.
a cikin kake yan da To misali za ka iya yi musu wani jan hankali ne wanda zai sa su farga su gane wa'yansu abubuwan, musamman wanda suka shafi dabarun wanda su ba su sani ba kai ka sani?
Eh to gaskiya ne. Dukkan dai mai yin wata sana'a ko musamman irin wannan taka tamu ta harkar waƙoƙi, to ya kamata a ce idan yana yin ta ko ya samu dama ko bai samu ba, ya ɗan haɗa da wata a gefe, saboda hakan gaskiya yana da matuƙar amfani.
ta waƙa, Ɗan Kano, ka iya kiɗa ko baka iya ba?
Eh to gaskiya bana ce ina Yin sa ba, domin kamar yadda na gaya ma a baya.
kana yin sa ba. To me yasa kuma me ka gaya min a baya din?
Eh to ai wannan kamar dama ce.
Na'am. Eh, ta me kenan?
Idan ka samu dama, to insha Allah wannan abu ne mai sauƙi.
Eh, me ɗin kenan?
Za ka ga mutum ko da ya tsaya abu, to za ka ga akwai wanda zai yi ƙoƙarin ya ga ya dafa ko kuma lokaci ko in ka samu dama Wallahi wannan insha Allah za ka ga abu ne mai sauƙi.
Shi kiɗan Kana dai sha'awa. Ka yi shi.
Ina so. To amma lokaci ake sauraro, saboda lokaci kamar rayuwa komai da lokacinsa.
Gaskiya ne. Ɗan Kano, shekarar ka nawa a cikin wannan masana'anta ta industry ɗin waƙa?
Eh to gaskiya dai ina tunanin zan kai kamar shekara 6 ina wannan harka tabbas.
To ka buga waƙoƙi kamar guda nawa a cikin shekaru 6 kana waƙa?
Eh gaskiya ina da waƙoƙi kamar guda 20 haka, banda kuma wasu na ɗan biki ko na ɗan siyasa haka waɗanda suke a gefe.
Guda nawa?
Ba kamar yadda zaka ci ta soyayya wacce ita kuma wannan ta zama ko kai domin ko kai ɗin da ga ai akwai baby a gefe, don ba a ce ba abin nan ba.
Ɗan Kano, masu sauraro kun ce lokaci yayi da ya kamata mu tafi mu saurari waƙar ka. To yana da kyau ka ba mu waƙar da za mu yi mabuɗin kunne da ita don masu sauraro su ƙara tabbatarwa shin ɗan Kano ɗin da muka sani shi Ibrahim ɗan Kano ɗin dai shine a cikin wannan shiri, ko kuma a'a wancan ɗaya ɗan Kanon ne da muka sato, don masu sauraro dai bai ma'ana su tantance da wa muke tare da kai. Wace waƙar za ka ba mu a cikin waƙoƙinka Domin zuwa mu yi mabuɗin kunne, wanda idan mun dawo za mu ɗora a cikin shirin namu.
Gaskiya akwai wata waƙa ta Yaudara.
Allah sarki.
Domin musamman yanzu a rayuwa ita ce tafi tasiri.
Me yasa ka ce haka?
Game ga soyayya, domin soyayya yanzu ita ce take silar za ka ga ko mu'amala ce ta rayuwa, to ita ce take jefa mu wasu abubuwa wanda za ka ga muna yanayi.
Iyo, na daban. Ya salam.
To dai gaskiya ita ce nake
To da alama dai ka shiga dai kenan.
Nake cewar na zo da ita, ita ce Yaudara.
To masu sauraro, ko in ce dan Kano, za mu je mu saurari wannan waƙa taka. Idan mun dawo da abin da muka ji a ciki da kuma na wanda ka faɗa, soyayya tana yaudara, tana jefa mutane a yanayi da sauransu. In ma ka shiga ne dai, idan muka dawo ya zama yi maka dole ka gaya wa masu sauraro me yasa ka faɗi wannan kalma. Gaskiya ko ni ba zan daga in na ƙyale kama masu sauraro za su hukunta ni. Masu sauraro, da laifin Muryar Zamani kuke kasancewa da shi tare da ni Ibrahim Salisu Ayas dan Gombe, inda na karɓi bakuncin wato mawaki Ibrahim Dan Kano. Kamar dai da kuke ji muna tattauna da shi. Za mu tafi ga wannan waƙa ta shi ta Mayaudara, ko in ce ta Yaudara, da ya ce zai ba mu domin buɗin kunne. Idan mun dawo za mu ɗora a cikin shirin. Saboda haka na ci in mana.
Samarin yanzu yaudara suke ba aure ba, a ji gaskiya.
Matan yanzu yaudara suke ba aure ba, kin ji gaskiya. Kin ji gaskiya. Matan yanzu yaudara suke ba aure ba. Magana jari ce, in ka gidi ba ka gani ba. Kai mai iya zance harshen ka sai ka zamka duba. Sai mu lura a yanzu sara muke ta yi ba duba. Su matan yanzu sun fi ƙaunar samarin banza. Kin ji gaskiya.
Samarin yanzu yaudara suke ba aure ba, a ji gaskiya. Ni ce yar mama, ko ku sani ko ku ki sai kallo.
Ka ji gaskiya.
Tafiyar giwaye to kaga saniya ko sai kallo.
Kin ji gaskiya.
Shi zama da masoyi to kaga makiyan ku sai dai kallo.
Ka ji gaskiya.
Ni wasan langa to kaga gurguwa ku sai dai kallo. Sai gani sai hange, tafiyar sama sai dai jirgi. Ka ji gaskiya.
Matan yanzu yaudara suke ba aure ba, kin ji gaskiya. Su matan yanzu ba su so a zo ta zancen aure.
Ka ji gaskiya.
To in kai maganan nan sai su mai da kai kamar ɗan kore.
Ka ji gaskiya.
Sun fi san ɗan zancen da za a yi shahar a bayan kyaure.
Ka ji gaskiya.
To a nan za ku shirya tafiyar ku ta zamta ɗore. Wanda bai guji ji ba na tabbata ba ya ƙi gani. Kin ji gaskiya.
Samarin yanzu yau
In mana. To barkanmu da nishaɗi, ko in ce barkanmu da dawa, barkanmu da saurara wannan waƙa ta Yaudara. Malam dan malam ma yanzu zan ce maka Malam ɗan Kano, shin menene musabbabi ko kuma dalili?
Na'am.
Ko kuma shin ma to taya ma zan bullo maka ne?
Gaskiya ne.
Menene hujjarka na yin wannan waƙar?
Haka ne. Gaskiya ai wannan abu ne a bayyane.
To bayyana shi.
Kai ka sani, ni ma na sani, kowa ya sani, yanzu rayuwa ce ta riga ta zama.
Kaman ya na sani kowa ya sani, ta yaya na sani?
Me kake da shi?
To.
Sannan mace kaga tana ɗan rinjaye a kanka. To kaga kuwa dole wannan akwai matsala. Ya kamata a matsayin ki na budurwa mai nazari mai tunani, to ko da zaki so mutum kada ki duba wannan kyale-kyalen, ki duba wannan. Kai ma haka zalika, dan mu ma mazan muna da matuƙar babban matsala.
To matsala kaman yaya? Ban gane abin da kake nufi ba, kwance masu sauraro fa ba za su gane inda ka dosa ba fa.
Daɗi kowa ba wanda zai ce a rayuwa baya son ya ji shi yana cikin walwala da nishaɗi. Ita kuma dama mace sarauniya ce, dole ita tana gida, haka dole za ta yi hangen inda za ta ɗan samu ta ɗan wala ta ji nishaɗi. To amma ido ne yake rufewa, ba kya duba menene ingancin wanda zaki mu'amala da shi ta rayuwa ko kuma ta soyayya. Majority dama duk wata soyayya yanzu in dai ba ta aure ba ce ta zama yaudara.
To da alama dai kai an yaudare kake.
A'a.
To ya aka?
Kawai dai abu ne a bayyane. Dan abu ko bai soke ka ba a wannan yanayin, ya soki na kusa da kai ko ya soki mutane da yawa ga su nan, saboda wannan abun abu ne wanda ya zama gama gari.
To hakan dai yana nufin duk waɗannan al'amuran su ne kai duba ka kuma gina ita wannan waƙa da muka
Ai na gaya ma kaɗan na lasa ma. Tunda wannan soyayya ce yanzu za a yi ta Sai an ce za a gina ta akan tuban walwalin abun zahiri.
Eh, na duniya.
Me abun zahiri? Sai na ga meye a hannunka, me kake da shi, sannan kai ma sai ka ga kyakkyawa wacce kawai idan ka ganka dole za ka ga ko tuƙi kake ka shiga Yanayi kamar za ka ce, tunda shi abu mai kyau ai abu ne a bayyane, sai kaga tana da kyau, sannan za ka bi ka bi yadda za a yi ka ƙoƙari ka cusa kanka.
Kana alfahari, kana jin daɗi.
Ke ma dama kina duba sai mai mota ko sai mai abun duniya, to dole za a samu matsala. Duk an yi soyayya ko an yi aure akan wannan, to dole a samu matsala. To za ki ga ko da an yi nisa, shi ya aure ki dan yana kina da kyau, sannan ke ma kin aure shi dan yana da kuɗi. To kin ga a ciki duk wanda wani abu ya riga ya shigo, za ki ga ɗan abu kalilan yana sa a hasala.
Ya sa an samu matsala.
Bai kamata ba, kuma ya kamata a ce ita soyayya a fara gina ta ta tubalin gaskiya, to shine za a daɗe ana yi.
To Allah ya To Allah ya sa mu gane.
Shine za ka ga ana zama cikin farin ciki a koda yaushe. To majority yanzu mu haka ne yafi yawa. Ke budurwa sai mai dan abin duniya, kai kuma namiji sai kaga kyakkyawa, to dole akwai matsaloli gaskiya.
Dan Kano, mu je mai duba zuwa waƙar ka ta gaba da zamu saurara. Shin ita ko in ce waƙar da zaka ba mu nan gaba?
Na'am.
Shin me take duba akai, ko in ce me akan me?
Gaskiya ne.
Yawa, akan me ka gina ta, bi ma'ana take tafiya ita ma, domin yana da kyau mu ji.
To, haka ne gaskiya, akwai wata ita kuma sabuwar waƙa ce ana kiranta Farar Mace Alkyabban Mata.
To.
Tunda dukkanin wata farar mace za ka ga koda ba a kira ta da farar mace ba, idan ka ji wannan lakabi ne wanda kowa ya sani. An ga an ce farar mace, to dole lakabin ƙarshen zancen a ce alkyabban mata. Sannan bakar mace ita kuma mai takun girma. Dole dai kowace ba a ƙi ta ba, kowace ana yin ta.
To da alama dai kana da bakar kenan, kana da farar kenan, ɗan Kano.
Eh to, ko da ban da baka ban da fara, kai zai iya yiwa kana da baka ko kana da fara.
Eh, baka fahimce ni ba inda kake tunanin zan tura ka din. Ni ina so ne in gane da masu sauraro, shin kana da aure ko baka da aure?
Eh, gaskiya sai dai fata, amma sai nan gaba muna fatan Ubangiji Allah insha Allahu zai kawo, tunda shi aure lokaci ne.
Eh, sai dai Babu yanzu kenan. To Allah ya kawo. To wannan waƙa misali da zaka ba mu ta gaba da zamu je mu saurara bayan mun gama tattaunawa, kayi wa farar mace, to ina kuma ta bakan mace?
Eh to, ai na yi mata. Tunda ita farar mace an ce alkyabban mata.
Eh, ita kuma baƙar Gaskiya ne, ashe waƙa ta yi waƙa dai.
bakar mace mai takun girma. Gaskiya ba ƙarya. To dalilin kenan za ka ga waccan na yabe ta, ita ma wannan na yabe ta, dan ban ce na ware ɗaya daga ciki ba. Farar mace alkyabban mata, haka zalika ita kuma bakar mace mai takun girma. Kowace dai sarauniya ce, musamman ta gina soyayya ta kan tubalin gaskiya. To kaga ita za ta zama fara.
Na gane. Gaskiya ne. To ma'ana dai waƙar taka kenan ta yi watakila haɗe su kai kenan da bakar mace da farar mace aka haɗa aka rangada musu ita wannan rangaɗaɗɗiyar waƙa wadda muke ƙoƙarin mu je mu saurara idan Allah ya sa hali mana.
Eh to, saboda duba da Ka san tunda abu ne aka ce waccan fara ce, waccan baka ce, Kowace akwai yadda take da ɓangaren Kejinta a soyayya.
Duba da me? wannan kuma baka ce. Eh, nata yadda me?
Waccan za ga akwai masoyinta, shi ma waccan za ga ita ma akwai masoyinta. To kaga kenan duka ana tare, tunda ai mace mace ce.
To amma ɗan Kano, ni so nake in gane a ina alƙiblar ka ta saita.
Na'am. A ni ɗin gurungum na haɗa ai.
To ya sunan budurwarka?
Eh to, haka ne, ka san shi suna ba shine so ba.
Shine mai to kenan.
Yawwa, yadda masoyiyarka take da daraja a cikin zuciyarka shine za ka ga kana alfahari da shi. Amma dan ina da suna na, duk daɗin sunan budurwarka in ta kai za a kira ta da Safiya, kana yi zaka faɗa ko baka shan wani abu ko shayi haka ga Safiya zaka ji kamar suna ne. Kada fa a ce a budurwa ta sunanta Safiya, a'a, na faɗa ne. Ka san yanzu wani za ka ga yana da budurwa, in sunanta Hannatu ko Maimunatu, zai ga suna ne, zai ga ai shi ina sai ya dan faɗi suna Aisha. A'a, ba a nan take ba. Shi ana duba gundarin mu'amalarka da soyayya ka, ya wance take ji da kai. Ba wai ina tunkahon ina da suna wance ba, a'a, ba wannan shine.
To ni ɗan Kano suna kawai na tambaye ka, amma ka yi surutu wajen na minti 15. Kamata yayi ka bani amsa kawai abin da na tambaye ka.
Eh to, haka ne, amma baka tambaye ni cewar ina soyayya ko kuma bana yi ba.
Kana yi, na sani.
ko kuma ina cikinta ko kuma ban taɓa shiga cikinta ba.
Kana ciki.
To kaga kamata yi kai mun wannan tambayar. To amma kana neman ka cusa mun ma budurwa ɗin gurungum.
To a matsayinka misali na wanda ya waƙar mayaudara, waƙar yaudara, sannan ya zo ya waƙar farar mace alkyabban mata, ai ko ba ni ba ko masu sauraro ma za su yanke maka hukuncin cewa kana soyayya. In baka soyayya, ya akai kake yin wayannan irin misali waƙoƙi? Ta yaya? Tunda na tambaye ka menene yasa kai, kaga amsar da ka bamu a can ita ce ka bamu amsa akan cewa ga dalilin abubuwa da suke faruwa a da rayuwa a soyayya. Kaga kai da kanka ka sanar da cewa kana soyayya, Ba ma sai misali ni na yanke ba.
Eh to haka ne.
Ka gano gaskiya ke.
Soyayya ko da baka yi ta ba za ka ga abubuwa wanda suke a bayyane, za ka ga tamkar yadda za ka ga ko da baka yi ta ba, za ka ga akwai raɗaɗi wanda za ka ga ko da baka yi ba, wasu majority raɗaɗin da ya shafe su, kai ma za ka ga abin zai iya shafar ka, za ka ji tamkar kaya, amma dole fa ba zai yi ba.
Za ka ga me? To.
Da wanda yake yi da wanda ya taɓa yi ba zai ba. Kai dai a lallai dai sai ka goga min soyayya, na lura da kai.
To, Malam ɗan Kano ke da sarkin waƙa. To ɗan Kano, me fatan ka ko in ce a cikin wannan masana'anta ta industry
Eh to haka ne. Shi mutum ko sai da gwanjo yake yi, fatan sa yayi nasara.
To alhamdulillah, wannan abu yayi kyau.
Fata na nasara, tabbas wannan shine ƙudiri.
To masha Allah, an taɓa tsintar ƙalubale?
Eh to ita kowanne harkar kasuwanci ko abu wanda ka mai da shi kamar kasuwanci, dole ne ka tsinci ƙalubale iri-iri, wannan haka yake.
To babu shakka na san masu sauraro za su buƙaci su ɗan ji ƙalubale wanda ɗan Kano ya saurara, ko yaya yake dai, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To muna tare.
Gaskiya dole ne za ka ga duk sanda aka ce za ka fara yin abu, to dole za ka ta yin abubuwa wanda dole ne sai ka yi haƙuri, ka daure, ka cize da wani abu da za ka gani ko za ka duba da daɗi babu daɗi.
A kau da kai.
Tunda ita dama rayuwa haka take. Yadda za ka tsinci ai kaddara ce, kamar kaddara ce. Dole za ka ga yau kana cikin rayuwa.
Gaskiya.
Ko duk kuɗinka ko duk sarautarka ko duk babunka, za ka ga akwai wani abu wanda zai iya Allah zai iya jarabtarka da shi.
Da shi.
Ko kana cikinsa ko baka cikinsa.
Gaskiya ne kam.
Na tsinci abubuwa wanda za ka ga abu ne wanda yake dole sai kai haƙuri.
Masu rikitarwa.
Gaskiya, don dole abin da za ka yi so kai nasara a cikinsa, ba abin da ba za ka iya gani a ciki ba. Abin ma da ba ka zato za ka iya tsintar kanka.
To Ubangiji Allah, Ubangiji ya sa mu dace.
Don haka kawai dai a rayuwa ka kasance mai haƙuri.
Haka ne.
Eh, duk yadda za ka gani ka yi haƙuri, kuma ka san da cewar ita rayuwa komai lokaci.
Yana wucewa, yana zuwa, ana samun dama kuma tana ya ƙara. Bayan haƙurin kuma sai a haɗa da biyayya, insha Allah sai kuma ya tafi daidai. Ɗan Kano, a wani ɓangare ka fi ƙarfi a waƙa?
Eh to gaskiya na fi ƙarfi akan misali waƙoƙi ko da na soyayya ne haka ko kuma ta biki. To haka zalika waƙa ce wacce ta fi zama za ka ce gama gari. Inda haga yanzu ko za ka ga ko ba a biki a gidanku, za ka ga ana yi a maƙotanku, tunda abu ne wanda yake koyaushe a cikinsa ake.
Ba shakka.
In dai za a ce yau za a wayi gari za a haifa, to insha Allah wata rana za a aurar, to tun daga dole a cikin ta muke.
To wannan yana nuna cewa ɗan Kano ya fi bawa waƙar biki muhimmanci kenan, ko in ce ta fi muhimmanci a wajen shi.
A'a, ni duk wanda ya zo yana da muhimmanci a gurina, tunda ba wanda zan ki.
Na gane.
Da na biki da na soyayya da na siyasa, kowanne ina alfahari da shi kuma ina fatan nasara a cikinsa.
Gaba ɗaya duk ɗaya ne. Idan ana neman ɗan Kano, a ina za a same shi? Adireshi na nambar waya ko wajen zama ko ma dai duk inda yake zirga-zirgarsa.
Haka ne, gaskiya ne.
Na'am.
Idan kana nema na za ka iya zuwa Tukunta nan Amina House wajen Harisu Bello.
Ina? Eh, na'am.
To haka zalika a Farm Center ma, idan ka je ka tambaya ka ce Ibrahim ɗan Kano, to insha Allahu ko ka tambayi na ɗaya bai gane ba, na biyu ina fatan zai san waye ɗan Kano.
Kayi suna dai kenan. To nambar waya.
Lambar waya ta ita ce 081 303 040 34. Shine 081 30 30 40 34.
To ɗan Kano, muna fatan Ubangiji Allah ya mai da kai gida lafiya, wa guna irin kuma fatan alkhairi za ka yi wa Muryar Zamani wato da FM.
To gaskiya wannan tasha mai albarka ne mata fatan alkhairi, kuma Allah ya ɗaukaka ta ko ina a duniya, ji Indiyawa ma su je suna sauraron ta, kuma ana alfahari da ita.
Amin summa. Amin summa amin summa amin.
Kuma ne wa masoya na maza da mata fatan alkhairi.
To, masha.
Kai kanka takwara ai dole in ce kai ma ne ma fatan alkhairi.
To.
Domin kamar yadda na faɗa a cikin faran nan ko baka, na san tuntuni kayi wuf da
Eh mana. Wane mutum, ban sani ba dai, sai dai ko in tattarowa za ka yi a cikin waɗanda ka riga ka gama da su, ka gaji, ka riga ka wuce layinsu, za ka kawo mun. To ina nan ina tsumayi. Masu sauraro da laifin Muryar Zamani, tare da ni Ibrahim Salisu Ayas dan Gombe, inda muka tattauna da ɗan Kano. Muna fatan Allah mai da shi gida lafiya. Za mu tafi ga wata waƙar tashi, bayan haka kuma za mu ɗora da saƙonninku. Don haka na kuma cewa e mana.
Cikin birni da cikin ƙauye, cikin birni da cikin ƙauye, ado na gari su ne mata.
Farar mace alkyabbar mata, baƙar mace mai takun girma. Cikin birni da cikin ƙauye, cikin birni da cikin ƙauye. Ado na gari
Bari fara da wannan saƙon wanda ya ce salam Oga IS, barka da aiki, fatan ka tashi lafiya e mana, daga Zulaihat Amira Ozuli baby, kamar dai yadda ta rubuta. To Zuli, ina miki fatan alkhairi, kwana biyu da ma mun ji ki shiru, don haka a daidai wannan lokaci ke ma zan yi ƙoƙari in mayar miki da martanin wato e mana. Wani ya ce salam Oga IS, e mana, fatan alkhairi, na kuma cewa e mana, daga Mubarak Nasir Mashaurabin Kore. To Mubarak Nasir Mashaura, kai ma e mana ɗin kamar yadda ka faɗa, ko ba haka ba ne? To ana cikin haka kuma sai ga wani saƙon shi ma dai kamar yadda na ga an rubuta, salam, ka iya ka huta Malam IS, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka ma'aikatan Dala FM da Allah ya ɗaukaka Dala FM da ma'aikatanta, kamar dai da ka rubuta, daga Basiru na Wale da Ja'in Marhaba Bread. To Basiru, kai ma fa kana ƙoƙari wajen kulawa da kuma addu'o'i, muna godiya, kuma zan iya cewa da kai ɗin ma e mana. Wani ya ce salam IS, e mana, e mana, muna jin daɗin shirin nan, muna jin daɗin shirin nan, saƙo daga Basi mawaƙi da ke garin Wudil ƙofar yamma. To Basi, da kai da mutanen Wudil a daidai wannan lokaci ɗan Gombe ya ce da ku, ko in na ce da ku yi mana.
Ka so ni dan Allah ka so ni, da a ce za ka gane sanda nake maka za ka so ni. Na so su ce akan so.
To ni dai ban so su ce ba, Firdausu Sheka ki haƙuri. Wani ya ce salam, fatan alkhairi a gare ka, sako daga Mubarak Tela ɗorawar Salau, kuma ya ce e mana. To Mubarak Tela, kai ma faɗin ba wani abu bane don mun ce maka e mana, ka dai gane ko. Wani ya ce salam IS, e mana, fatan alkhairi, zaka tashi lafiya, daga Sa'adatu Zubairu Kabo. E e e e mana. To wannan haka yake, Sa'adatu, ke ma na rama abin da kika yi gaba da na gani. Wanda ce salama ya barka da ƙoƙari, Allah ya yi jagora. Gaisuwa ta zuwa ga Aisha. To bana saƙon gaishe gaishe, bari in ga saƙon daga waye zo. Sako ne daga Ale Iliyasu na Ramlat Sameguto. Na gode Iliyasu, amma fa saƙon na shirin nawa ba na gaishe gaishe bane, sai a riƙa tarawa a jira su Buhari Isa. E mana.
Mixed Golden Goose.
E mana, saƙon fatan alkhairi Sani Sexy gidan maza, ko in ce angon, ko in ce mai gidan wato Zainab Z. Aha, to Hajiya Murja Baba, Ubangiji Allah ya raba lafiya, muna miki fatan alkhairi. Mun san a daidai wannan lokacin a kusa ake, watakila ma muna daga nan ba mu sani ba, tuntuni al'amura sun kankama. To Ubangiji dai Allah ya raba lafiya. Wannan yau addu'a za mu yi ta musamman zuwa gare ki Hajiya Murja Baba, muna miki fatan alkhairi kamar yadda kike mana. To salam, fatan nasara a rayuwa. Kamar da yadda na ga saƙon aka ce fatan nasara a rayuwa, sako daga Maryam Yunus ɗan Dago, ɗan Dago. To Maryam Yunus, muna godiya da wannan fatan nasara, ke ma muna miki fatan nasara a rayuwa. Salam emana, fatan alkhairi a gare ka daga Bangis yaron gurgu mai shago dal. To Bangis, kai ma faɗin emana.
Na furta kalamin soyayya kamar na tsara su, na yi sa'a ta gamsu, ta ce da ni na ciyo gasar madambaci.
Salam, barkanmu da safiya, ina fatan alkhairi, sako daga Abban Intisar mai waƙa, ina so a ce wata rana ni za ka gayyata IS. To kai naka IS ɗin ma da Hausa ka rubuta. Kun san IS ɗin kala-kala, akwai masu cewa ES, akwai masu cewa AS. To shi ga wani ko in ce mai waƙa. To insha Allah kar ka samu damuwa, wata rana za a gayyace ka ɗin kamar yadda ka buƙata dai. Yawwa, da fatan ka gane. Wani ce salam ISA A A A mana.
To ni dai haka daga an rubuta. Saƙo daga Sagir M Awaisu na Hauwa 'yar Fulanin Gombe. To Sagir, dama kwana biyu ba a tsokane mu ba. To amma muna godiya kai ma da naka saƙon. Sai kuma wani ya ce salam Salisu IS, fatan alkhairi a gare ka. E mana OIS, ka iya ka huta. E mana, Allah ya ƙara basira da kamun Kaila M Halidu Kibiya.
A bayanin soyayya ta wadda ke da akwai zance. Fatima ga ta fara nisa ne yau dace, sannan ga ta doguwa fuskar ta ce ƙarshen zance.
To bayan na gama karanta saƙon na mun Kaila M Halidu Kibiya bayan kasuwa, ina fatan kana miƙa mana saƙon fatan alkhairi zuwa gaba kasan kuɗi, domin shi mun ji shi kwana biyu shiru, da fatan lafiya. Wani ya ce salam, fatan alkhairi a gare ka, ina yi wa babban baƙo barka da zuwa, da fatan za ka tashi lafiya. E mana, e mana. Saƙo daga Nafi'u A Shehu Kwanar Ɗangora, mutanen Kwanar Ɗangora, kai ma muna maka fatan alkhairi, kuma ka gaida mutanen Tudun Wadar Ɗan Kade da ma 'yan Doguwa. E mana.
Ki karɓi amana ta, auren mu ne babbar ta ce mu kai gaci.
Salam Alhaji IS. E e e mana. Sun ƙi Allah ya so, kana yi muna cashewa ne ko kamar dai da na rubuta dai. Sako daga Ɗanladi Mishayin Zamani, mawaƙin da Lafim. To Ɗanladi, Allah ya shirye ka kai dai, to amma ina godiya.
Sai da ke, sai da ke, sai da ke. Ashe, ashe, ɗan kwali zai ja hula. Salon maganar da
Eman ana tare, kamar da yadda naga an rubuta IS, ka huta lafiya, daga Safiyanu Bashir SV Gezawa. Ya ƙara ya ce e mana. To kai ma ɗin dai za mu iya biyo ka da e mana ɗin kamar yadda muka ga ka rubuta. To wannan shi ma dai kamar yadda na gani ɗin da e mana ɗin na sake gani, kuma aka sa fatan alkhairi, fatan a gare ka, daga Shamwilu Husaini bakin kasuwa Wudil, ya ce e mana. To mutanen Wudil kuma e mana, kuma Usamiyatti e mana, e e e mana. Ko da yake guda uku aka yi amma na rage ɗaya, to afuwa. Aka ce salam Oga IS. Oga IS, gaskiya kana sa mu a cikin cakwalkwalin nishaɗi. E mana. Daga taku Zulaihat Bubbugaje masoyar Dala. E mana, ku tashi lafiya. Kafin na wuce bara na ƙara cewa e e e mana. To muna godiya Zulaihat Bubbugaje, ke ma kuma kafin mu wuce mun ƙara cewa da ke e e e mana.
A cikin gidana ki zo ki zauna.
To ni ma na zauna dai ina karanta wannan saƙon da aka ce assalam Oga ISA mana, fatan alkhairi a gare ka kai da babban bako, Allah ya mai da shi gida lafiya. Sako daga Sharu kan ɗan Basaja, kamar dai da na gani saƙon naka bana ganewa, amma dai ɗan Basaja ba zai hakan ba zai gagara in kasa cewa da kai e mana. To bari in karkare da saƙon PD Queen, kamar da yadda na gani dai na ga salam kuma aka sake aka ce ku huta lafiya. Ruki Larki Hajiya mai kitso, kuna mana fatan alkhairi, kuna kasancewa da mu a kowane shiri, da fatan duk wanda bai ji saƙon shi ba kuma da ƙarshe zai mana afuwa. Wani makon idan mun dawo za mu ɗora kamar yadda dai ake ji mu mana.
Kwana cikin daɗi. Kyakkyawa a dangare sai da ke, sai da ke, sai da ke, sai da ke, sai da ke.
To kamar yadda muka sani dai, zan sake maimaitawa wajen ba da haƙuri, musamman waɗanda ba su ji saƙon nasu ba a cikin wani shiri namu mai ɗimbin nishaɗi cike da soyayya da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, eh mana, wato kaɗe-kaɗen Kannywood. To lambar da ake bibiyar mu wajen turo mana sabon saƙo ita ce 08039685830. Insha Allahu wani makon idan muka dawo sai mu kalli saƙonnin naku a cikin e mana. A madadin mai gaya mai aiki Alhaji Ahmad Garzali Yakubu Baba Gaza, wanda kamar dai kun riga kun sani cewar shine wanda ya zaunar da mu ya tsayin daka kuma ya sa mana ido har sai da ya ga mun kware wajen cewa eh mana. Hajiya Asma'u Sade Baby Nice ita ma mataimakiya ce a wannan ɓangare wanda ta saka mana ido sosai wajen ta ga shirin nan na eh mana yana zuwa muku, da kuma ma'aikatan da lamarin zamani da suke sa damu da ku shirin ya zo cikin ƙoshin lafiya. Ni Ibrahim Salisu Sais dan Gombe nake cewa sai wani makon, eh mana.